Yawma yaqumun nasu lirabbil alamin. Wannan ayar, duk mutumin da yake da wata babbar buƙata, muhimmiyar buƙata a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, musamman a ce ya yi ayyuka da dama buƙatar ba ta biya ba, kuma yana cikin tsananin damuwa, yana so buƙatar ta biya a ɗan ƙaramin lokaci, ko a'a wannan mutumin wata kujera aka masa alkawari a gwamnati, ko wani matsayi yake so daga kujeran da yake kai yana so ya tafi kujera na sama, ko a'a wani mai gidanka ne ya maka wani alkawari na wasu manyan kuɗaɗe zai baka, ko mai gidan da kike aiki ne, idan kina da mai gida ko kana da mai gida, ya maka alkawarin, ko kuma kana so ya baka kawai bai maka alkawari ba amma so kake a baka, to ka tsaya ka buga wannan aiki. Wallahi ina masu cewa an yi, an yi, an yi buƙata ba ta biya ba, ba kai wannan aikin ba ne. Wallahi ba kai wannan aikin ba ne, biki wannan aikin ba ne. Idan har ba za ki iya da kanki ba, ba ki da isasshen lokaci. Idan har ba za ka iya da kanka ba, ba ka da isasshen lokaci, ka samu masu amana, wasu mutane wanda ka yarda da su, ka gamsu da amanarsu, ka sa su yi maka aikin. Eh, kada a tauye musu haƙƙinsu, ka tambaye su nawa za ka ba su, su faɗa maka, ka ba su su maka aikin. Kowa ya riƙe wa kowa amana. Wallahi, wallahi, tallahi, billahi, wannan sirrin idan ka aikata shi, wallahi al'azim, ko ka kai shekara nawa kana addu'a buƙatar ba ta biya ba, addu'a buƙatar za ta biya cikin yardar Allah. Amma kafin mu yi bayanin sirrin, idan a TikTok kake bibiyar mu ba kai following ba na account mu, ka taimaka kai following, kai sharing, yan uwa su amfana. Idan kuma a YouTube channel ne, kai mana subscribing, ka duba kasan bidiyon akwai link na TikTok account, ka taimaka kai following, kai sharing, yan uwa su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Za mu yi bayanin sirrin yanzu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta tamu mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani da ‘ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayani akan wannan sirri. Amma kamar yadda a watannin baya da suka wuce mun yi bayani na makaranta ta Herbal Medicine da muke koyarwa, to yanzu ma dai mun ƙara dawowa, tana nan makaranta, ana ci gaba da ɗaukar sabbin ɗalibai. In Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so da in kana da buƙata ko a wane ƙasa kake, za ka yi mana magana ta WhatsApp a faɗa maka tsare-tsaren makarantar. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Ana karanta wannan ayar ta Alƙur'ani, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Ka cire kasala, ki cire kasala. Idan ba za ki iya ba, idan ba za ka iya ba, a samu masu amana a sa su yi aiki. Duk girman buƙatarka, wallahi ban ɗauke maka ba, ban ɗauke miki ba, kowace irin buƙata ce, ko mulki, ko sarauta, ko kasuwa, ko manyan kuɗaɗe, duk abin da kake buƙata ka buga wannan aiki. Ana karanta yawma yaqumun nasu li rabbil alamin adadin annabawa, 124,400 haka ake karantawa. 124,000 ake karanta, 124,000, 124,400 haka ake karantawa. In an gama a samu abinci ko makamantansu a yi sadaka a ba mabukata, za a ga abin mamaki cikin yardar Allah. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Hadha wassalam, na bar ku lafiya.